Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya, kashi na 5, wanda ni Mama Hanif nake karantu muku. Ni dai suna na Asiya Mamman Kona, sunan mahaifiyata kuma Aisha Jari. Bakulata na garin Gadon Malam Mamman da ke hanyar Abuja. Mahaifina Alhaji Mamman haifaffen garin Zaria ne da ke jihar Kaduna. A cikin kuma tsangayar Zaria, wato unguwar Limancin Kona. Sunan mahaifin shi, wato kakanmu kenan, wanda shine asalin tushenmu, Alhaji Mamadi. Shi ma tun asalin talitalin iyayen iyayensa haifaffen garin Zaria ne. Ma'ana gaba da baya jinin Zazzagawa ne su ɗin. Alhaji Mamadi Mamman Kona manomi ne, kuma sannan masaki ne, yana ɗinkin saƙa, aikin hannu na manyan mutane har da sarakuna. Sannan yana saka hula, shi ma yana sannan kuma yana saƙa hula, shi ma ta hannu kala-kala. Dalilin da ya sa ya suna shine aikin hannu da kuma hular da yakan saƙa ma manyan mutane da sarakunan gidan sarautar Zazzau. Shi yasa duk wanda yake garin Zaria ya san tarihin tsohon gida na Alhaji Mamadi, tunda a zamanin sa da kuɗin saƙarsa ya je Maka, sannan ya mallaki gida kuma ya auri mataye har guda biyu a rana ɗaya, Salamatu da Lauratu su ne matan nashi. Su ma kuma duka haifaffun garin Zaria ne. Kafin rasuwarsa sai da ya tara 'ya'ya 10 cif. Lauratu ke da huɗu, Salamatu ita ta shida. Ciki har da mahaifinmu wanda aka maida masa sunan Muhammad, sai ake kiransa Mamman kamar yadda sunan yake. Alhaji Tanko ne babba, sai Mamman, sai Asiya. Akwai Muhammad Sani, Hajara, sai Halima ita ce ƙaramar su wacce yanzu haka take aure a garin Ikko. Tana zaune tare da iyalanta da mijinta. Ɗakin Lauratu kuma akwai Jibril, shine babba. Yanzu haka kuma yana nan da ranshi, yana aiki da babban ma'aikata a Kaduna. Sai Saratu, gwaggon Kona kenan, ita ma tana da ranta a garin Zaria. Sai Samun da Muhammad Awal, shi yana saurayi ma ya rasu, ko aure bai kai yayi ba. Labarin mahaifina nake baku, amma zan taɓo ɓangaren dangin babanmu ne, saboda kusan ta ko'ina cikin gata na taso kafin tsaka mai wuyar da nake ciki ta jefa ni da iyayena da 'yan uwana cikin halin kaka na kayi. Baban mu Alhaji Mamman Kona ya yi karatun boko zuwa na Arabi, tunda mahaifinsu mutum ne mai yalwata ma iyalinsa kafin mutuwarsa. Ya yi ƙoƙarin haɗe kan iyalansa kafin mutuwarsa, kuma alhamdulillahi a lokacin kawunansa a haɗe yake kafin mutuwarsa ta yi sanadiyar tarwatsa komai. Tun bayan rasuwarsa aka raba iya abin da ya bari, kowace ta ja ɓangaren ta ita da 'ya'yanta. Daga lokacin sai zumunci ya samu rauni. Kowace ita ta faɗi tashinta ita da 'ya'yan da aka mutu aka bar mata. Ita Lauratu da 'ya'yanta su suka ci wannan gida na limanci, ita kuma Salamatu ta samu na unguwar Madaka, ita ma tare da 'ya'yanta. Shi yasa sai kowace ta koma inda 'ya'yanta da ita kanta suka gada suka zauna. Daga lokacin sai abin ya koma in na samu 'ya'yana, in na samu ɗan uwa da muka fito ciki ɗaya. Sai haɗuwa ta yi wahala, abubuwa su ta faruwa ba sanin junansu. Alhaji Tanko shi ya gaji Alhaji Mamadi wajen saka huluna da aikin hannu na riguna. Darajar Mamadi ko na yasa shi ma sana'ar ta karɓe shi sosai. Babanmu kuwa ɗan boko ne, tunda tun a lokacin sai da ya NCE sannan ya fara kasuwancin sai da taki tare da dillancin sai da filaye da kuma kama hayar gona in za a yi noma. Da wannan sana'ar ya ƙarfi, kuma da ita ya aure da mahaifiyarmu a rigar da ke Gadon Malam. A nan ya ganta, fara ce doguwar bafulatana da ba ta jin eh koda da ilimin boko da Arabiya. Yana ganin ta yaji kuma yana gani, yaji kuma ya gani yana so. Sun je duba wata gona ne ta wajejen Ta wajejen ya ganta tana tallan nono. Shikenan ya ji yana santa. Kuma ya faɗa mata. Amma a gidan aurenta ta samu ilimin addini da mu'amala da mutane. Marainiya ce, daga ita sai yayarta Hannatu. Sai babbansu da ya riƙe su ya rasu shekarun baya. Mu dai mun taso mun buɗe ido mun ga rayuwarmu cikin gata da jin daɗi. Anguwar Alƙali na buɗe ido na gan mu muna rayuwa cikin gidan mahaifinmu tare da mahaifiyarmu da muke kira amma da sauran 'yan uwana. Mu da amma ta haifa Adda Rukayya ce babba, sai Adda Fati, sai ni Asiya da amma ta ce sunan ƙanwar baba ce da ta faɗa rijiya ta rasa aka mai dama. Sai Habiba da ita ce ƙaramin mu. Tun tasowar mu ba mu san wata wahalar rayuwa ba, har mota babanmu ya mallaka. Sannan daidai gwargwado za ka samu mu cikin masu rufin asiri. Na taso na ga kowa a dangi na san mu da ƙaunar mu. Na kuma san babanmu ya rasa wasu daga cikin 'yan uwansa, amma na san Alhaji Tanko babanmu ne, sai Gwaggo Halima da ke aure a garin Lagos. Muna kiranta Baba. Na kuma san gidan Baba Saminu da ke limanci. Gidan da bayan rasuwar mahaifiyarsu Lauratu suka gyara shi. Baba Saminu ke zaune a ciki shi da iyalansa. Baba Jibril kuma yana garin Kaduna yana aiki a can. Can yake zaune tare da iyalansa. Tunda muna zuwa in aka yi haihuwa ko za a yi aure. Amma ta fi zuwa unguwa da ni, ni kuma tun ina yarinya ina da son yawo. Duk inda za a je sai na saka rigima sai an je da ni. Ko da muka taso kakar mu Salamatu ta rasu. Amma ta ce auren su Fatima Allah ya mata rasuwa. Lokacin da na taso ba ni da wayo, ban san me ake kira da rayuwa ba. Shi yasa ban taɓa kawo ma kaina a dangin babanmu kowa kansa ya sani ba. Daga ƙafa sai ƙauri. Daga bakina sai na ɗana. Haka rayuwarsu ta taso. Doguwa ce ni sambal, ba da ƙiba kamar a hure na faɗi. Amma na biyo ta saka farar fatar ta na ɗebo domin jajir take. To ni ko ma na fi ta fari. Kaba ɗakin mu na fi su fari, su kuma sun biyo duhun fatar babanmu sai suka sirka da ta amma. Ni fari na har yana ɗaukar ido. Mutane in suka gani sun sha tambaya ko iyaye na zabiya ne. Suna tunanin kalar farin da na ɗebo. Gani ba zuba ba sai farin kawai da doguwar fuska, sannan ina da gashi wanda sai daga baya na same shi. Amma ta ce ina yarinya kaina a kwakuye yake, duk su Fati sun fi ni sumar gashi. Amma daga baya da na fara girma sai duk na zo na kere su a sumar ka. Wani abin mamaki kuma komai na jikina ƙarami ne. Ƙafafuwa na haka suke kamar sanda sirara, hannaye na ma haka suke. Kaina kamar kwai, in ji sa'ar da Fati suna tsokana ta. Na san mun samu ilimin zamani da na addini daidai gwargwado. Ban san wahala ba kuma ko labarin ta ban taɓa ji ba. Sai shekarar da na kammala sakandare gobara ta tashi a gidanmu. Da komai sai da ya ƙone. Daga mu sai kayan jikinmu muka fita. Dama amma ta taɓa ba mu labarin ranar da ta haife ni gobara ta kama ɗakin da babanmu ke ajiye takinsa. Ba a fitar da komai ba. Dalilin wannan gobarar ma ya tafka asara mai yawa. Ban taɓa kawo kaina gobarar da ke faruwa da mu na da alaƙa da ni ba. Sai da bayan baba ya kama mana hayar wani gida, yana ta faɗin tashi neman yadda zai tunda asarori ya tafka ba kaɗan ba. Wata gobara ta ƙara tashi a inda muka koma. Shi dai Allah ya takaita ɗaki ɗaya ta ci, wato ɗakin babanmu. Ita ma ta lashe kuɗaɗe da wasu takardun filaye. To fa daga lokacin aka fara maganganu. A nemi taimako, ana tunanin ko aljanu ne. Babanmu duk ya toshe kunnuwansa daga maganar mutane, ciki kuwa har da ta 'yan uwansa. Sai da ta kasance gobara ta zame mana jinin jiki. Ba a ɗaukan wata 3 gobara ba ta lashe wani abu na kuɗi ko kadara ba, kuma a rasa ta ina gobarar take tashi. Tun ana faɗa daga nesa har abu ya zo kusa.
Ballantana da karaya arziki ta samu babanmu. Komai da ya mallaka sai da ya ƙare, ya dawo gida ma yana jinya ciwon ƙafa. Ha kurin tarka ɗorar ruwa tana kumbura, tana fitar da wani irin abu. Ni ban san daga ina maganar ta fara fita ba, amma na san rana tsaka na zama abun gudun mutane da sunan cewa ina da farar ƙafa. Haihuwa ta ita ce silar komai. Sannan duk inda nake gobara ba za ta daina tashi ba. Sannan ba za a daina asarar dukiya ba. Daga ƙarshe ma har da rai. Sakamakon rasuwar babanmu sai maganar ta fito fili. Kowa ya ji ta. Da rasuwar babanmu da ciwon amma duka a cikin shekara ɗaya komai ya faru, da kuma tarwatsewar rayuwarmu daga sama zuwa ƙasa. Tsangwama da hantara babu wadda ba mu sha ba a wajen dangi da mutanen gari. Duk saboda ni. Naman jikina ma sun ce ba mai kyau ba ne, jini na ba jinin alheri ba ne. Dalilin da ya sa zama a unguwar Zaria ya gagare mu, muka koma Samar da zama a gidan haya. Ba a dogon gida muka fara zama ba, sai da muka zauna a wani gida da ke unguwa 'yan randa, shi ma watan mu biyu aka yi gobara, mai gidan ya tada mu, sai muka koma layin tsamiya dogon gida. Faɗin irin faɗi tashin da amma ta ba zai faɗi ba. Tana halin ciwo yau da gobe ba sauƙi, haka ta riƙa sana'o'in hannu domin inganta rayuwarmu. Ta yi sai da abinci, alala, alkubus, ɗan wake, kayayyakin gidaje na mata, duka amma ta yi shi. Tunda dangin babanmu sun guje mu saboda ni, kowa ya ce ba zai ɗauki bala'i ya kai gidan shi ba. Kafin a samu gida a Samaru, gidan Baba Saminu muka zauna, satin mu ɗaya kore mu saboda gobara ta tashi a kicin. Ranar ya ce sanadi na ce ta tashi. Tun daga lokacin amma ta tsame kanta da mu daga rabar zuri'ar mu. Da taimakon amma da kuma jajircewa da yayar amma muka ci gaba da rayuwa. Bayan amma ta gama sai da komai na gadonta, Adda bata bar ta haka ba. Taimako daidai misali tana kawo mana. Ko me ake faɗa a kaina amma bata yarda ba. Takan ce, "Asiya, ki kwantar da hankalinki. Canfi ƙarya ne, kambun baka kambun baka Annabi ya sanar da mu, kuma mu ba masu farar kafa ba ne, babu maita a tare da mu." Tun kalaman tana tasiri har suka daina min tasiri. Na fahimci da gaske dai ni Asiya ina da farar kafa. Abubuwa sun yi sanyi da haɗuwar amma da Inna Talata a dogon gida. Ni kuma muka kulle da 'yarta Ramatu. Sannan tun dawowar mu sai gobara bata ƙara bin mu ba. Na samu na ci gaba da makarantar gwamnati. A dafa cici gwamnati ta biya mata ne ko. Addar gaya dama ta gama tata, amma bata kwanta ba, tana sana'ar sai da ɗan wake, da wake da shinkafa, da wake da mai da yaji, kuma tana samu tun daga addafa tina tayata. Ni ma kuma ba ni da kiwa, ina da son aiki. Da farko rayuwar mu ta juya mana baya, amma daga baya sai ta wayo mu. Addar gaya ta samu miji mai hali, ma'aikacin gwamnati. Sai da magana aurenta ne amma ta nemi dangin su babanmu suka shiga maganar. Muna tunanin in Addar Kaya ta aure za ta ji mu, ashe ba haka ba ne. Shanun Adda aka sai da aka yi mata kayan ɗaki, tare kuma da sana'ar amma ta ba dare ba rana. Addar Kaya tana da wani hali, ba ta da son yan uwa kuma ba ta da kulafacin uwa, ballantana damuwa da halin da muke ciki. Komai daga ɓangaren ta ba ma samu, tun amma na damuwa har ta daina. Ni dama ban wani shaku da ita ba tunda ta sha hantara ta da mai farar kafa, har taɓa ce min ta yi, "Wannan farar kafar taki ba ta banza ba ce, yanzu haka ta tsiya ce da talauci." Sai da Adda Fati ta aure ne sannan muka san taimako daga ɓangaren gidan surukai. Habibu mijinta bakanike ne kuma yana da rufin asiri, yana santa, shi yasa mu ma yake riƙe mu da daraja. Alheri kala-kala yana yi mana, sai dai mu gode wa Allah. Addar Kayya kuwa dama bata ɗauke mu da daraja, ballantana shi ma mijin nata da danginsa su daraja mu.
Mijinta ma kwata-kwata zuwansa gaida amma bai kai sau 5 ba, kamar ma kyamar mu yake. Ni ko da mu Rukayya ta sha faɗa ni ce na saka baba ya rasa komai nashi, muka talauce. Kuma kafin mutanen gari su faɗa masa, ita ta gaya masa, shi yasa bai taɓa amsa gaisuwa ta ba. A cewarsa irinmu ko magana da fatar baki ce sai ya bi mutum ya lalace. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.